Barka da yau, yau za mu yi magana ne ko kuma karatu akan future tense. Future tense. Karatun baya mun yi karatu akan present tense, mun yi karatu akan past tense. Ma'ana, idan wannan shine farkon ganinka da ni, to kasancewa akwai karatu da muka yi akan past tense da kuma present tense. Wannan karatu ne na uku wanda muke akan future tense. Mun ɗauki abin ne daki-daki. Duk wanda ke so ya koya me ma'anan future tense, to ya tsaya ya kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe kuma ya taya mu sharing. Sa'an nan ya liking wannan bidiyo in ya kalla. Idan kuma yana so ya dinga samun karatu ko kuma ya dinga gani na, to ya taɓa mana alamar follow saboda gobe ma in na sa sabon bidiyo ka gani. Idan aka ce future tense, dama mun ce tense abu ne wanda yake magana kan zamani. So wani zamanin sai aka ce future, ma'ana abin da zai zo nan gaba. So abin da za a yi shi anjima ko kuma abin da za a yi shi gobe ko kuma abin da za a yi shi sati mai zuwa ko shekara mai zuwa, ana ce mishi abu ne wanda bai zo ba, don haka dai zamto future tense. Za mu kalli allon nan mu ga definition na future tense da kuma yadda ake amfani da future tense shortly. Na farko, future tense shine a harkan da ke amfani da zamani amma mai zuwa. Aka ce is used to talk about things that will happen later. Ana amfani da future tense ne akan abubuwan da zai iya faruwa later, ma'ana anjima. Sai suka ce in the future, ma'ana a nan gaba abin zai iya faruwa. So kai ne kana so ka yi kaza, kana so ka yi aure, kana so ka ci abinci, kana so ka sayi mashin, kana so ka sayi mota, ai baka saya ba. Don haka abin zai faru ne in a future, ma'ana abin bai faru ba, zai faru ne a nan gaba. Idan kana so ka yi Turanci ko ka rubuta Turanci ko ka furta Turanci, ana amfani da will a gurin nuna abu future ne. Misali, structure yadda will yake kasancewa, akwai subject, kamar kana so ka yi magana kanka ne, ni zan siya alƙalami. Kaga kai ne subject, mun gane, kai subject ne. Sai kuma wannan will shine what ɗin da muke magana a kai, sai kuma verb, yin aiki. Dama idan ba ku manta ba, mun ce da past tense, da future tense, da present tense duka abubuwa ne wanda suke magana kan verb, nuna yin wani abu. To amma wani time ake yin abun? Kaga wannan za a yi shi ne nan gaba. Don haka example, misali, I will go to school. I shine subject ɗin magana, will topic ɗin da muke magana a kai kenan, sai go, kalma na go shine verb, kalma na yin aiki. I will go to school, zan je makaranta. Ka je? Baka je ba. Don haka ya zamto future tense. She will eat food. She ita da subject ɗin, will kalman da muke magana a yau, eat kuma shine kalma wanda ke nuna yin abu, verb, cin abinci verb, food abinci. She will eat food, za ta ci abinci. Shin ta ci abincin? A'a, bata ci ba. Don haka sai zamto future tense. Hanya na biyu yadda ake amfani da future tense, going to. Going to, ana amfani da going to. Ya ne yanayin abin structure? Subject kamar kai da ake magana a kanka ko wani ko wasu. Don haka da a tara da going to, shine wannan word da muke magana a kai, sai kuma verb, nuna yin aiki din. Ya abin da ya kasance? Example, misali, I am going to sleep. I am going to sleep. I subject, going to zan yi, sleep bacci, going to. Yadda ake amfani da going to kenan. I am going to sleep, ni zan yi bacci. Mun gane ko? Ko kuma he is going to read. He is going to read. Shi ɗin zai yi karatu. Shi ɗin zai yi. To ya yi? Bai yi ba. Hakan ne ya ba shi dama wannan tense ɗin ya zamto future. Da fatan ka ji daɗin kuma ka fahimta wannan video. Like, follow and share. Zauren Mu Koyi Turanci, idan kana sha'awar karatu da mu, akwai namban mu kan wannan bidiyon ko akan profile namu, ka mana WhatsApp sai mu fara yin karatu da kai. Ni dan Waliyu Rilwanu. Wannan shine Zauren Mu Koyi Turanci, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.